Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim, kashi na huɗu. Washe gari Amira ta fakaici idanun mutane ta fice can baya ta ƙone muhimman takardun Asim kaf, ƙwalli na shaidar kammala firamare nasa ta bar mashi. Ta lallaɓa ta bayan windows ta jefa ta cikin ɗakin bedroom nasa, kamar ta san yana a wurin, sai ta laɓe cikin fulawa. Tana kallon fitowarsa, ya yi ta dube-dube ko zai ga wanda ya jefo fayil ɗin, amma bai ga kowa ba. Cikin sassarfa ya koma domin duba fayil ɗin, yana addu'ar Allah ya sa ba a taɓa masa komi ba. A guje ta koma cikin ɗakin ta shige bargo. Lokacin Amila na cikin toilet, don haka tana da yaƙinin ba wanda ya ga giftawarta da dawowarta. Sakin fayil ɗin ya ƙasa ya zube saman nil nasa, wani makakin ɗaci ya ji maƙoshinsa na fiddawa. Kuka yake son yayi, amma tashin hankalin da ke ciki ya danne zuwar nasa. A hankali ya ji duhu na ziyartar idanunsa, zuwa can ya zube ya rab saman rug. Suma ya komiye shi dai ba zai iya misalta halin da ya faɗa ba. Kiran sallah azahar da ya cika unguwar ne ya sa ya miƙe, jiri na ɗibarsa, ya shige bathroom. Wanka ya fice, ya fito ya dafa bango, bai iya zuwa masjid ɗin bin jam'i ba, da haka ɗakinsa ya gabatar da sallarsa. Bayan ya idar ne ya ɗauko ƙaramin Alƙur'anil Karim ya soma karantawa. Sannan bisa hankali kuzarinsa ya soma dawowa, kuma ƙuncin da ke damunsa yana raguwa. Karatun ya ci gaba da yi har zuwa sadda lokacin sallar la'asar ta. Addu'a ya shafa ya fice zuwa masjid domin kuzarinsa ya dawo babu laifi. Da Abba suka je rosar da aka idar da sallah, yana shirin shigewa gidan Abu, Abba ya kamo hannunsa ya nufi gidansa da shi. A falo ya zaunar da shi ba tare da ya masa magana ba. Ya nufi firij ya dawo hannunsa ɗauke da roba mai ɗan faɗi da zurfi. Miƙo wa Asim robar yana cewa, "Amsa, yi maza ka shanye, fura ce mai kyau Ummar ku ta tanadar man." Ba musu ya amsa yana mai lasar busasshen lips nasa, don ko breakfast bai samu damar yi ba. Kafa kai ya sai da ya sha fiye da rabi sannan ya miƙo wa Abba ragowar. Amsa yana gyara zama ya kira sunansa a cikin tsanaki. "Muhammad Asim." "Na'am Abba." Ya amsa cikin sanyin murya. "Shin faɗar da muka yi maka jiya shine ya komar da kai haka? Shin ka ga yadda ka koma kuwa? Tamkar wanda gudawa ya ritsa daren jiya?" Murmushin yaƙe ya amsa da babu ko ɗaya. "Abba, kawai tuna min inda zan samo tunanin inda zan samo takarduna nake. Asha, abu kan bai yi daɗi ba. Kaga sam hankalinmu ya ɗauke jiya, sam ba mu tattauna akan ɓacewar nasu ba." Sun koyar da kai ya hawaye na yi masa ziyarya, sai yanzu ma ya samu kuka ya zo masa. Dafo shoulder nasa Abba yana ɗan jijjiga sa, "Kaga, ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu duk wanda ya ɗauka zai dawo ma da kayanka. Yanzu dai ka shirya komawa bakin aiki, kada su ji ka shiru daga zuwa hutun ƙarshen mako, kana neman miƙe ƙafafu." Gyaɗa kai yana mai jan hanci, "Ya salam, Muhammad, wai kuka kake yi? Kai dan Allah, maza share hawayenka haba, kada ƙannenka su gani ma girman ka ya faɗo ƙasa rijib." Duk da baya cikin good mood, amma sai da ya murmusa, shi ma Abban murmushin ya kuma kamo hannunsa zuwa bedroom ɗinsa. Suna shiga ya nuna masa gado, "Ka zauna a nan, ina zuwa, domin yau na ga alama jariri ka koma, komi sai an yi maka. Allah sosai shagwaɓar ku kai da Amira ke siga da na marigayiya Sadiya." "Allah sarki momina, Allah ya mata gafara." Ya furta kamar zai sake fashewa da kuka. "Amin Muhammad, ka jira ni kaji, yanzu zan zo na ciyar da yaron abbansa da amminsa, dan na san lokuta da dama haka Habib ke yi ma yaron nashi." Bayan abban ya bi da kallo yana sakin murmushi, "Allah ya bar mun ku iyayena, ababen alfahari na," ya furta cikin zubowar ƙwalla. Amira kam tun tana sarar jan hayaniyar Asim gami da kururuwarsa, dan ta san ta yi masa babban ta'asa, amma ta ji tsit, sai kawai ta share ta ci gaba da harkokinta hankali kwance. Kowa ya ganta ranar ya san tana cikin nishaɗi, lamarin da ya jefa 'yar uwarta Amila cikin waswasi. Ami kam walwalarta ya sanya ta cikin jin daɗi, dama ita walwalar Amira shine nata. Bayan sallar la'asar ta shirya cikin material ɗinkin riga da siket, ta yi kyau sosai. Ta tambayi Ami tana son zuwa gidansu ƙawarta Asiya. Amin ta so hana ta, amma ganin ta cika ta da magiyar har da su ƙwalla sai ta amince. Ta so Amila ta raka ta, amma sai Umma ta aiko kiranta, don haka ita kaɗai ta fice abinta. Tana fitowa compound, Adam abokin Asim na shigowa. Ganin ta Ganin ta cikin walwala ya sa shi fitowa ya sha gaban ta ya ce, "Haba Mira fulawa, haba Mira fulawa, ba ko gaisuwa?" Haɗe rai ce kamar ba ita ce ke cikin fara'a ba. "Ka ga dai Adam, ka fita hanyata, kuma kada ka sake kira na fulawa. Ba na son shashanci, don haka ka kiyaye." Ta ja tsaki ta ficewar ta. Dafe kansa ya cike da takaici, shi dai Allah ya gani, ruhinsa ya kama da son yarinyar tun kafin ta kai cikakkiyar budurwa. Amma rashin jituwarsa da abokinsa Asim ya shafe sa, sam bai ishe ta kallo ba, duk kuwa da tarin 'yan matan da ke rububinsa. "Allah ya ƙara maka banza kawai mai kwashe-kwashe." Maganar abokin nasa ya dawo da shi duniyar tunanin da ya lula. Idanu waje yake duban Asim, "Haba abokina, yanzu a ce kanwar taka kake kira da kwashe-kwashe? A gaskiya baka yi ba, sam, da haka ka gyara wallahi, kada mu ji wata rana kana yar murya." Ya karasa maganar cikin zolaya. Harara Asim ya maka masa ya juya zuwa side nasa. Bayansa Adam ya biyo yana ci gaba da tsokanarsa saboda ya san babu abin da ya tsana irin a ce masa wata rana za su zama abu ɗaya shi da Amira. Fada sosai Asiya ta rufe ta da shi tamkar wata mamanta, har da ƙwallar ta wai ta tausaya wa Asim. Cike da takaici take cewa, "Anya Amira, ke ɗin mutum ce kuwa? In kuwa har ke ɗin bil'adama ce, to tabbas baki da imani sam." "Asiya, ni ke jifa da waɗannan mugayen kalaman?" "Eh, an jefe kin. Ai kin yi abar nufar ne, kuma wallahi da na san ƙona su zaki, tabbas da sai na bi duk hanyar da zan bi na tona ki. Ko ni ma da na san hakan za ta yi, wallahi da sai dai zumuncin namu ya ɓaci, amma da sai na fito da su a inda kika ɓoye." Zubawa Amila manyan idanunta ta cike da ɓacin rai, sai kuma ta jiyo wurin Asiya ta ce, "Yaushe kika zama munafuka ban sani ba? Ranar da kika so ma zama mara imani. Asiya, wallahi za mu kwashi an kallo yanzun nan ba da jimawa ba. Ina jiran ki, shege ka fasa." Ranta a ɓace take jifar Asiya da mugun kallo. Ɗage gira Asiyar ta ta ce, "Yes, kalle ni da kyau. Ni ce ɗin nan dai ƙawarki tun zamanin yarinta." Waiwayowa ta wurin Amila ta nuna ta da yatsa. "Ke ko sis?" Ta cije lips ɗin nata don ta rasa ma abin cewa. "Faɗi maganar ki kada ta kashe ki, Amila." Amila ta ce. Cikin jijjiga kai ta ce, "Amma dan munafunci kika ce wa Ami Umma ta aiko a kira ki?" "Ba wata Ami, dama nan na zo dan na san in har na yarda muka zo tare ba za ki bari in ji mugun abin da kika aikata ba, da haka sai na riga ki yo gaba." "To yayi maki kyau." "Eh, na ji ɗin, kuma ina so ki sani wannan abin da kika yi sam bai dace ba, dan akan ya doke ki sam bai kamata ki rama ta wannan hanyar ba. Ke ma ai da sai ki sa abokananki su Ilyas da ba su yi masa doka. Kin ga an yi wanwan kenan." "Amila, wannan tantirin kike cewa abokina? Jar bala'i, wallahi sai Ami ta ji sharrin da kika kulla min." Ta karasa cikin zubar hawaye. Dariya suka kyalkyale da shi har da tafawa, ganin sun yi nasarar sanya ta kuka. A fusace ta nufi ƙofar fita daga ɗakin. Asiya ta cakume ta suka ɗauke ta cak kamar bebi suka ajiye saman bed. Kowace hannunta haɗe da juna alamar ban haƙuri. Kallonsa ta hawaye na ci gaba da zubo mata. "Kun kyauta ai, abinda kuka yi min, wato ni ce abokiyar 'yar daba ko?" "No," suka furta a tare. "Ku bani hanya in bar muku gidan don ina da abin yi," ta furta a hankali. "We are sorry, sis. Haushi kika bani over, shi yasa na danganta ki da su, don na san in an cire yayi Asim to su Ilyas ne waɗanda kike yi wa mugun tsana." Asiya ta amshe ta ce, "Amila, duk tsanar da take yi masu tana ɓata lokacinta wurin yi masa addu'ar shirya. Abin da ke bani
Asiya ta amshe ce, "Amila, duk tsanar da take yi masa ko tana ɓata lokacinta wurin yi masa addu'ar shirya. Abin da ke bani mamaki kenan. Ta iya yi wasu bare adda, amma ɗan uwanta na jini a kullum da mugun fata take bin sa. To wallahi ki sani tun wuri ki daina gwada masa kalar wannan tsanar. Da ni kam son sa nake kuma so irin ta aure, don haka daga yau sunana Anti Asiya a gare ku, ehe." Ihu Amila ta saka da ƙarfi ta rungume Asiya tana cewa, "Ye sis, kin kawo solution wallahi. Kin ga ƙarshen ƙiyayya ta ƙare tunda ita ce za ta zama babbar ƙawar matarsa. Kai Allah ya kai mu zuwar wannan rana mu kwashi rawar daga buje." Wani irin harbawa ta ji zuciyarta ta yi, a hanzarce ta kife kan samar katifar domin gujewa tuhumar su Amila. Haɗa idanu suka yi da juna suka taɓe baki. Kiftawa Asiya ido Amila ta sai ta matsa cikin Amira ta ce, "Kuma in dai ba baƙin ciki kike yi ma na samun handsome guy kamar sa ba, to."
To ina son cikin daren yau ki soma yi min kamfen nan da zuwa gobe da safe na samu labarin isowarsa zance ƙofar gidanmu. Impossible, wallahi in dai ni ce zan ce wa bagidajin can kina son sa, to sai dai ki mutu ba aure. Ta miƙe ta nufi hanyar fita tana kuma cewa shegu kawai banzaye. To duk na harbo jirgin ku domin wannan plan ɗin naku bai samu shiga ba, sai ku sake lalabo wani. Tagumi suka zuba. Amila ta ce ai na ce maki ƙawarki tauri gare ta tamkar gandan Yarbawa. Dariya Asiya ta sanya ta ce addu'a kawai shine hanya mafi ɓullewa zuwa ga nasara, amma lamarin Amira to Allah ya kawo mana ɗauki dai cikin lamarin. To amin. Rako Amila Asiya ta yi don samun abin hawa, tana mai kuma jaddada mata promise ɗin da ta yi akan ba za ta faɗa wa kowa abin da Amira ta yi wa Asim ba. Adam, ina ga zan ajiye aiki insha Allahu. Yanzu haka na yanke gobe zan bi jirgin safe zuwa babban ofis namu da ke Lagos. Daga nan zan biya Abuja yin wani aikin. Ina jin ba zan wuce 3 days zan dawo. Asim ya ce da abokinsa. Na ji tausayinka, na ji tatsuniyarka Mr. Asim, amma sai dai ina son ka yi min gamsasshiyar bayani akan dalilinka na son yin resigning alhalin kana cikin young age naka. Murmushi yawan da iyakarsa lips nasa. Adam, kada ka damu da son jin ko meye, amma dai na san nan gaba kaɗan zan sanar da kai komi, an kuma ina neman alfarma da ka riƙe min sirri har sai komi ya kammala. Zuwa lokacin na san abin da zan sanar da su Abbo. Ok, tam shikenan abokina. All the best. Dan na san baka aikata abu sai da hujja. Amin, thank you aminina. Na rai da ruhi. Dariya suka saka tare da tafawa, daga nan suka ci gaba tattauna abin da ya shafe su irin ta abokan ƙwarai. Washe gari kuwa asubancin fita ya Abba da Ammi kaɗai ya samu damar yi wa sallama saboda jirgin nasu ƙarfe 6 daidai zai tashi. Break suke gabatarwa a natse. Amila ta dubi Ammi ta ƙasa da murya. Ami, jiya da yau duk yaya Asim bai zuwa dining, ko lafiya? A hanzarce Amira ta kallo gefen Amila tana girgiza mata kai cikin ƙifta idanu. Yi ce kamar bata ganta ba ta kuma cewa Ami, ko ya sanar da ke cewa wani abu na damunsa ne? Da kuwa Ami ce mata ba tare da ta ce komai ba. Mantawa ne, afwan Ami, ta ce a hankali. Cikin yar dariya Amira ta tura kafarta ta take na Amila. Kallonta ta yi ta girgiza kai ba tare da ta ce komi ba. Bayan sun kammala break ɗin, Ami gargaɗi Amila akan kada ta sake sako zancen yayin da suke cin abinci. Ta kuma sanar da su Asim ya yi tafiya, don haka sai su yi masa fatan nasara akan abin da ya je yi da kuma na dawowa lafiya. Amila ce ta ce Allah ya bashi sa'a akan abin da ya kai shi ya kuma da mana da shi gida lafiya cikin amincin Allah. Amin ya rabbi, Ami ta amsa. Amira kuwa wucewarta ta yi ɗakin su tun kafin Ami ta kai ƙarshen bayaninta. Wallahi Sis Mira, ki ji tsoron Allah. Ki so mu sanya wa zuciyarki salama akan tsanar da kike yi wa yaya Asim. In an kifa damuwarki. Good, to tunda kin san da cewa damuwa ta ce, ai sai ki kame bakinki, ki zuba idanu ki sha kallo. Ba zan kame ba, gaskiya ce dai sai an faɗa miki ko kin ki ko kin so. Ai sai ki yi kuma, don wallahi ki sani kin sa ni jin haushin kare ya fiye min jin abin da ya shafi wannan bagidajen. Sis Mira, ina raba ki da aikata saɓon Allah, kina sake shige masa ko? To ki yi ta yi, babu ruwana, ranar da hukuncin Allah zai tabbata a kanki. Amira ta ja mugun tsaki ta haye gado tare da rufe jikinta har saman kanta rub da bed. Girgiza kai Amila ta ta fice tana jawo Amirar addu'ar shirya. Muhammad Asim kam jirgin ya sauka lafiya. Sai da ya tanaji wurin kwana a wani hotel mai kyau da tsada, sannan ya nufi babban ofis nasu. Cikin nasara ba tare da tangarɗar komi ba ya kammala duk cike-ciken takardun, sannan a take suka bashi takardar shaidar ajiye aiki bayan sun tabbatar da hujjojinsa. Haka sun same shi mai gaskiya da riƙon amana. Haka nan suna ji suna gani ya yi bankwana da su ya bar su cikin jimami saboda ogansu sosai ya so ya ci gaba da aiki da su ba tare da takardun ba, amma ya kafe kan cewa shi aikin ne kawai ya fice masa a rai. A gajiye ya dawo hotel ɗin da ya yi masaukinsa. Wanka ya tare da sallah, sannan ya shirya cikin ƙananan kaya. Kai tsaye wurin abincin da ya oda ya nufa, kamar yana cin magani haka ya ji ɗanɗanon abincin. A take kewar girkin Ami da Umma ya bijiro masa. Shi mutum ne mai kulafacin abincin gida, shi yasa ofis nasa baya rabo da dangin dambun nama, cake, donut da dai sauransu na kayan maƙulashi.
Saboda baya cin abinci waje sai in ya kama dole kamar irin yau. Tura white rice and stew ya gefe, ya ɗauki juice ya sanya. Ya koma sama doguwar cushion da ke ɗakin ya kwanta, idanunsa lumshe cike da son jin ɗumin mace a jikinsa. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya ɗauko a kasalance ganin sunan Abu ya bayyana. Ya tashi da sauri ya kara a kunnensa cike da ladabi ya gaishe sa. Sannu da hanya ya masa gami da fatan alkhairi, sannan ya haɗa shi da Abba suka gaisa. Shi kuma nasiha ya masa akan a duk inda yake ya zama mai tsoron Allah ta hanyar kame gabansa gabarin aikata saɓon Allah. Don in su ba sa ganin sa to ya sani mai kowa da komi yana kallon sa. Sosai nasihar ta shige sa sai ya ji kunyar kansa da kansa. Fitowa harabar hotel ɗin ya samu wurin da babu hayaniya sosai ya zauna. Ami ya kira suka sha fira cike da kewar juna suka rabu. Ya kira Umma, ita kam hirar tasu ba mai tsayi ba ne don bata fiye sake masa ba. Ta dai haɗa shi da ƙannensa su Saif da Sadiq. Ya jima yana sauraron shirmansu har zuwa sadda Abdul ya shigo. Ya ƙwace wayar a hannunsa ya fice waje. Shi ma gaisawa suka yi tare da tattauna wasu al'amura da ya shafe su. Ya ji daɗin hirar sosai. Oh, Amila. Amila ce ban ji muryarta ba. Bari na lalubo ta. Yana dialing lambar nata yake maganar. Bugu ɗaya ta ɗauka kamar mai dakon haka. Cike da zumuɗi ta kira sunansa, amma sai ya ji muryar nata ya yi ƙasa sosai. Ban jinki sosai dear, bari na kira ta video call, wataƙila zan ji ki da kyau. Kafin ta amsa masa har ya datse kiran. Kiran nasa ya kuma shigowa, tana ɗauka ta ce, "Yayi Asim, kayan barci nake son ka siyo min tsaraba." Murmushi ya sake ya ce, "Sis Mila 'yan mata." Rufe fuskar ta cike da jin kunya na zancensa. Yaya, wallahi na ji daɗin ganin ka cikin walwala, da alama abin da ya kai ka an yi nasara kenan ko? Sosai ma kuwa sis. Insha Allah zuwa jibi zan dawo. Allah ya kai mu lafiya. Amin, thanks. Hira suka ci gaba da yi cike da sakewa. Ta masu saurare.